Dogs Miners, congratulations. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa na lafiya. So a wannan bidiyon zan muku bayani akan yadda mutum zai saida Dogs ɗin shi ranar da aka yi listing. Duba da yawancin mutanen ba san yadda ake saidawa ba, yawancin mutanen mu wasu sabbin shigowa ne wannan harkar. Yawancin su ba san yadda za su yi su yi sell ɗin wannan coins ɗin nasu ba. Saboda idan aka yi listing na coins a wannan lokacin ƙarfe 1 na rana, muke sa rai on 26 insha Allah. So muna sa rai idan aka yi listing na coins ɗin, yawanci coins ɗin yakan faɗo ƙasa ne. Yakan yi ƙasa ne saboda akwai mutane, akwai holders da yawa. Saboda in kuka lura, kowa na da shi, suna da 550 billion supplies. Kun ga ko yawancin mutane in suka saida shi, ko da a ce 50% na mutanen nan suka saida, kun ga ko dole wannan market ɗin ta yi ƙasa. To a don haka na ce zan yi wannan bidiyon, duba da wasu sabbi ne ba su san yadda ake harkan ba. Zan nuna musu yadda za su saida wannan Dogs ɗin nasu cikin sauƙi ya dawo USDT. Saboda idan ya dawo USDT ba zai dinga ƙaruwa yana sakowa ba. Saboda idan ka bar shi baka saida shi a wannan lokacin ba, zai faɗo ƙasa ne. In ma tashi zai sai daga baya. To don haka ya kamata a ce komi da komi ka yi shi cikin sauƙi da wuri ba tare da ka sha wahala ba. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan, kada ka mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, sannan ku yi comment a ƙasan wannan bidiyon da duk wani abu da kuke so, insha Allahu za a muku a wannan bidiyon. Kuma wani ƙarin bayani ko wani shawara kake so ka bamu, za ka iya mana magana. So kafin mu cika ku da surutu, mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. So da fari in ka shigo Bybit ɗinka kamar haka, za ka zo nan ɓangaren assets ɗin nan, nan asset haka. Misali, da zaran an yi listing na Dogs ƙarfe 1 na rana ranan a Monday kenan, insha Allahu za ka ga ko ƙarfe nawa ne ma dai. So za ka ga nan ɗinka, balance ɗinka na Dogs ɗinka ya hau, ko dala nawa ne ko iya nawa ne a ciki, za ka ga iya price ɗin shi a nan. So abin da za ka yi shine za ka zo nan ɓangaren a inda aka sa nan asset ɗin nan, spot kai, nan ɓangaren spot, ku lura sosai. Za ka zo nan ɓangaren spot. So idan ka zo ɓangaren spot, sai ka koma ɓangaren asset, sorry, asset ya za ku zo. Idan mutum ya zo ɓangaren asset, ku lura sosai fa. Za ka zo nan ɓangaren asset, after ka zo asset ɗinka. So idan an tura maka Dogs ɗin, a funding za su tura shi. Za su tura shi ne a funding. A previous video na yi bayani akan menene funding da unified trading. Wanda bai kalla ba, zan yi tagging ɗin bidiyon a ƙasan wannan, a description na bidiyon nan. So za ka zo nan ka taɓa nan transfer. Idan ka taɓa nan transfer, so bayan ka taɓa transfer ɗin nan, kamar yadda kuka gani, kuna kallon inda na shiga step by step. Mutum ya tsaya kalli wannan bidiyon da kyau, in ma da so samu ne ya ƙara kalla, ya ƙara kallo saboda ya haddace me ake nufi. So za ka ga nan an ce "From funding account to unified trading", sannan kuma nan ga coins ɗin da ke yawo nan, BTC. So abin da za ka yi shine ranar da aka yi listing na shi wannan coins ɗin, wato Dogs, already za ka ga za ka zo nan bayan ka shigo transfer, za mu mai da shi unified trading account domin mu ya ba mu damar da za mu sayar da shi. So bayan mun zo nan, za mu taɓa nan inda aka sa BTC ɗin nan, za mu yi clicking akan shi, za mu yi searching na Dogs. Ba lalle yanzu mu ga Dogs a nan ba saboda ba a riga an yi listing ɗin shi ba. Amma za mu yi misali, ko da ke already ga ma shi nan ya fito, alhamdulillah, ga Dogs ɗin nan ya fito. So idan ka yi clicking akan shi kamar haka, sai ka sa max, max gaba ɗaya kenan. Bayan ka sa max gaba ɗaya, wanda ke cikin account ɗinka zai bayyana a nan, ko kuma ka sa iya amount ɗin da za ka saida. Ya danganta, ƙila na 40,000 za ka saida, in guda 40 ne da kai, 40,000 ne da kai, in guda nawa ne ko ma nawa ne dai sai ka sa. So bayan ka sa wannan guda 40 ɗin, sai ka taɓa nan inda aka sa confirm. Da zaran ka taɓa confirm, ka ƙara taɓa confirm, kai tsaye zai tashi daga funding account ya dawo unified trading account. Saboda idan baya cikin unified trading account ɗin nan, ba zai ba mu daman da za mu sai da shi ba. Wani zai ga spot ne a nan, wani kuma unified trading account. Ni already nawa a unified trading yake, wani spot zai ga an rubuta a nan. So ko da spot ne, duk ɗaya ne, kaka ba su da wani bambanci. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan, kada ka mance ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin, sannan ka yi liking ɗin wannan bidiyon, sannan ka yi sharing ɗinsa domin sauran ƴan uwa da su ma su gani su amfana, duba da kun ga wannan update ne wanda mutane suke buƙatar sa. So idan muka shigo, bayan mun kun tura shi daga funding ya dawo unified trading, so abin da za ku yi shine, a bari mu koma transfer in nuna muku wani abu. So ko da a ce ka shigo nan wurin, ku tabbata cewa funding shine a sama, sannan unified shine a ƙasa. So kafin ka yi wannan abin da na nuna a baya. So bayan mun shigo nan, kuɗin mu ya dawo unified trading, za ka ga balance ɗinka ya dawo nan unified trading. So sai mu dawo nan spot ɗin nan, inda aka sa spot, sai mu dawo nan spot. So bayan mun dawo nan spot, za ka ga cewa nan wurin ɗan baiwa zai ga cewa wurin ya ɗan ruɗar da shi, ya ga lambobi kala-kala, abubuwa kala-kala. So insha Allahu duk zan muku bayani a cikin wannan bidiyon. So idan ka shigo nan wurin, ɗan uwa, abin da za ka yi shine daga nan sama za ka maida wannan coins ɗin naka ya dawo a Dogs. In kuka lura ga nan ya sa BNB USDT. BNB USDT. So ka tabbata nan wurin Dogs za ka dawo da shi, sai mu yi clicking akan shi. Duba da yanzu ko mun duba ba za mu ga Dogs ba saboda ba a riga an yi listing ba. Za mu yi searching, so bari mu yi using the TON.
Instead of ka yi sa TON, ranar da aka yi listing DOGS za ka sa, DOGS za ka sa. Sannan wurin sa DOGS ɗin, yawancin mutanen mu ana samun problem. Za ga mutum bai sa DOGS ɗin da kyau ba. Za ka sa DOGS ka ƙara X a sama. Kun gane? Ku ringa ƙara X saboda akwai coins masu suggestion irin suna kala ɗaya, irin akwai wa'innan za ka zata su ne amma ba su bane. So ka ƙara X haka sannan ya baka DOGS, saboda yanzu ba a riga an yi listing ɗin shi ba, dan shi ba zai bayyana a nan ba. So bari mu gwada mu misali da TON. Mu ƙaddara wannan shine DOGS ɗinmu, already mun yi clicking. So after mun yi clicking akan nan, in kuka zo wurin, za ku ga nan wurin akwai buy, akwai sell, akwai buy, akwai sell. To mu yanzu me za mu yi? Mu sell za mu yi. So daga nan sama za mu taɓa nan inda aka sa sell ɗin nan. So after mun yi clicking akan inda aka sa sell, so zai ba mu nan option kamar haka, zai ba mu option kamar haka. So idan baka danna mana subscribe a wannan channel ɗin baka danna mana subscribe, sannan ka yi like ɗin wannan bidiyon, ka yi sharing ɗin sa ma 'yan uwanka da abokan arziki domin su ma su gani su amfana, saboda wannan update ne wanda mutane suke buƙatar sa. Dan Allah ku yi sharing, dan Allah ku yi sharing, ko da a status ne kai mana pasting na link ɗin wannan bidiyon, mutane su ma su kalla su ji daɗi kamar yadda kai ma ka kalla. Na tabbata da cewa kana jin daɗin wannan bidiyon. So har ila yau, a bayan ka gama ka zo nan wurin in aka sa sell, so nan wurin sai ka sa quantity na wannan DOGS ɗin naka. Na san ɗan baiwa wani ba gaba ɗaya zai saida ba. So ko da ba gaba ɗaya zaka saida ba, sai ka sa iya amount ɗin da zaka saida. Misali a ce 50,000 ne da kai, ƙila zaka saida 40,000 ka bar 50. So sai ka sa haka, sai ka sa 40,000. So bayan ka sa 40,000, in kuma gaba ɗaya zaka saida DOGS ɗin naka, ka tabbata fa ranar DOGS nan wurin, ka tabbata DOGS ne. Na nuna muku yadda ake searching, ka yi clicking akan shi sai ka yi searching na DOGS. Ko da a ce naka ba DOGS ya fito ba, to ka tabbata. Wannan misali ne nake muku saboda ba a riga an yi listing ba. Ina wannan bayani ne saboda wasu wallahi ba za su fahimta ba in ba haka aka yi ba. Duba da na san kai zaka ce kai ai na gane, na gane, na gane menene. So ka bari amma wasu bayani saboda su ma su fahimta dan baba. So kada ku mance da liking da sharing ɗin wannan bidiyon dan Allah. So abin da zaka yi shine, a nan zaka sa quantity na amount ɗinka. Misali a muƙaddara 40,000 DOGS zaka saida. So yanzu ba 40,000 DOGS za mu saida. In kuma gaba ɗaya zaka saida, kai tsaye sai ka zo ka ja wannan abun har ƙarshe. Kana jan shi har ƙarshe, sai ka nan inda aka sa limit order ɗin nan, sai ka yi clicking akan shi ka mai da shi market order. Ka tabbata ka mai da shi market order. Saboda menene bambancin limit order da market order? Market order, shi limit order yana nufin kaman kai zaka saita price ɗin da kake so. Misali zaka iya cewa sai ya kai kaza ka saida. So wannan kuma gaskiya issue ne saboda ba lalle ya kai wannan price ɗin da kake buƙata ba. Abin da ya kamata shine ka mai da shi a market order, sorry, market order. So after ka dawo da shi market order, sai ka taɓa nan. Ka tabbata nan na market order, sannan sai ka ja wannan, ka ja shi complete har ƙarshe in gaba ɗaya zaka saida. In kuma ba gaba ɗaya zaka saida ba, nan zaka iya sa amount ɗin da zaka saida. So yanzu mu ƙaddara cewa mu gaba ɗaya za mu saida. So kai tsaye sai ka taɓa nan sell DOGS, sell DOGS. Za ka ga ya sa maka sell DOGS. Kai tsaye kana taɓa sell DOGS, shikenan ya riga ya yi. Da zaran ka taɓa, za ka ga sun maka wani message green a nan, already ka riga ka sayar da DOGS ɗinka. So bayan ka sayar da shi, za ka dawo nan asset ɗinka, kuɗinka zai dawo USDT. Za ka ga kuɗinka a cikin wannan Unified Trading Account. In ka shigo Unified Trading Account, za ka gan shi a cikin USDT, shine a sama, shine a sama. So idan kuɗin ka shigo cikin USDT, kada ka damu, shikenan alhamdulillah ka riga ka sayar da DOGS ɗinka. Abin da ka samu ka ci ka gode ma Allah, ka ce Allah ya saka da alkhairi. Sannan bayan ka yi haka, a ga number na a profile a dan sa nan ga wayanda suke so su sayar da dala, saboda yawancin mutanen wasu ba su iya sayar da dala ba. Duba da yanzu kuma sayar da dala a wannan listing da za a yi, scammers za su shigo cikin harkar nan. So ku yi hankali, ku yi hankali sosai, ku tabbatar da ko da wani ɗan uwanku ne kun saida mishi, ko kuma wani wanda na kusa da ku wanda kuka san shi, ko kuma wani mentor ɗinku wanda kuka yarda da shi. Zan sa number a nan a wannan screen ɗin, wanda ke so ya saida mana da dala, muna sayan dala a farashi mai rahusa. Insha Allah ranar za mu sa farashin da muke siya an ka mana magana ta WhatsApp insha Allah. Idan kuma kana da wanda zaka saida ma wanda ke kusa da kai, ka saida mishi. Kar ka yadda ka je akan farashi, misali wannan ya ce 1,100 kaza ke siya, wani ya ɗan ƙara wani amount wanda bai da yawa. So yawanci masu sa amount nan da yawa yawanci scammers ne. Za ga wani ya ce yana sayan dala 2,000, wani 3,000, wani ma happy. So wallahi irin wa'annan scammers ne. So ka yi hankali a wurin nemo ƙiba a samo rama, haka ake cewa Hausawa suke cewa shine a wurin samo ƙiba a samo rama. So ka tabbata ka yi hankali, ka san wanda ka saida ma dalanka. Wanda suka riga suka iya P2P sun iya. Abin da ya sa yanzu bari nuna muku yadda ake P2P ba. P2P yanzu yana da hatsari sosai wallahi, kuma yanzu gaskiya ban da lokacin da zan yi wannan, duba da akwai bidika da yawa da ya kamata in yi. In na ce zan nuna muku yadda ake sayar da dala a nan, yana da hatsari sosai wallahi, mutum na iya rasa coins ɗin shi wallahi, ba maganan wasa ba. Wanda ke harkan dala ya riga ya san wannan.
Wallahi akwai scammers cikin P2P ɗin nan. So in dai ba ka riga ka saba ba kuma ko kuma ka riga ka ƙware ba, ko kuma ka tsaya ka yi nazari, ka san abin da kake, ka iya abin sosai, to shine zaka iya. So kar in je in nuna yanzu wasu su je suna abin nan, wani ya je ya rasa coins ɗin shi gaba ɗaya. To gwanda kawai ka samu ka tura ma wani wannan coins ɗin naka. Sannan insha Allah ka tabbata idan ka magana ta WhatsApp, in kan magana ta WhatsApp, insha Allah zan maka responding, sannan zan tura maka da bidiyo yadda zaka tura mu. Sannan wasu naga suna gaggawa, wani za ga an ce ya tura abu, za ga ya je na ta wani gaggawan tura. Kai ba a hankali, ka ba a hankali. Wallahi transaction na USDT da moment aka samu problem ɗaya, wallahi shikenan ka rasa wannan coins ɗin naka. So don haka mutum ya bi a hankali, a yi a hankali. Ina muku fata alkhairi, Allah ya ba mu sa'a, ya taimake mu gaba ɗaya, ya sa mu Dogs ya fito da daraja. Ina muku fata alkhairi, Allah ya sa mu gama lafiya. So abin da ke faruwa yanzu shine, insha Allah waɗanda suka sa nasu a Binance zan yi bidiyo akai, sannan waɗanda suka sa nasu a Bitget su ma insha Allah zan yi bidiyo akai, duba da yanzu na gama da yan Bybit. Ina muku fata alkhairi, kada ku manta da subscribing da liking din wannan bidiyon da sharing sa, sannan ku faɗa min ra'ayinku a comment a ƙasan wannan bidiyon. Kada ku manta da sharing dan Allah domin sauran uwa da wasu masu amfana. Wassalamu alaikum, mu haɗu a next video.